بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan hanyar Wutai, garin Wudil, a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau din yayi daidai da 5 ga watan Mac, watan uku, miladiya Annabi Isa 2025, dan ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma na munasabar wannan wata na Ramadan mai albarka. Idan ba manta ba, muna nan kan tafsirin al-isti'aza, wato bayani da malamai suka yi game da fassarar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da mun kawo wasu batutuwa a jiya, wanda da ikon Allah kuma insha Allah a yau za mu dora akan su. Za mu dai ƙara komawa ita dai fassarar isti'aza ne. Idan hali ya yiwu insha Allah, to sai mu tsallaka zuwa basmala. Idan kuma akwai ragowar bayani, to sai mu bari sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Manufa a nan shine a tafsirin Alƙur'ani mai girma, a fassara aya da ta zo don a san hukuncinta da abin take kunshe da shi, abu ne wanda yake na aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ko ba komai, al-isti'aza kowannen mu, nace kowannen mu ina nufin musulmai, kai kila ma wanda ba musulmi ba zai iya faɗanta. Tunda mun iya faɗa, yana da kyau a ce kuma mun san fassararta da abin da take ɗauke da shi na ma'anoni, da kuma faɗaɗa bayani da malamai suka yi game da al-isti'aza ɗin. Sanin ma'anar ko fassarar aya jumla abu ne wanda zai taimaka wa mutum duk lokacin da aka karanta ayar ka san fassararta ko jumlar, ka san me take nufi, ka san ma'anarta. Shi yasa kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya fitar da atharinsa har zuwa kan Shaqiq zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yace, ji Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yace, manzon Allah sallallahu ko kuma mun kasance mu sahabbai, wato mun kasance mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka koyi ayoyin Alqur'ani guda 10, to ba ma ci gaba da jewa mu ƙara haddace wata aya har sai mun san fassara waɗannan ayoyi guda 10. Idan muka san su, ba ma cewa yanzu an biya mana ayoyi guda 10 muna karantawa mun haddace, to ba ma cewa a ɗora mana aya ta 11 zuwa ta 20 har sai mun san ma'anonin ayoyi 10 farko. Wannan yana taimakawa in mutum ya sani, to idan ana sallah natsuwarsa za ta fi kaiwa, kuma idan ya ji ana karatun Alƙur'ani shauƙinsa zai fi kaiwa. Amma idan ana karanta ayoyi sai ya zanto mutum bai san ma'anonin ba, to shauƙin abu ɗaya ne zai iya ɗauka su in akwai imani.
Shine muryar mai karatu. Muryar ce kawai za ta ɗaukai wannan, kuma tana iya ɗauka wanda ba ma musulmi ba, domin da dama wasu sun musulunta saboda jin muryar karatun Alƙur'ani suka musulunta. To don haka idan mutum ya san fassara, to wannan zai taimaka mashi wajen aiki. Misali, yanzu yadda mafi yawa masallatanmu zai wahala daga wayewar gari, wato daga sallar asuba zuwa isha, ba karanta surori da suke ƙananu ba, wato tun daga gabasu izin amma zuwa ƙasa ko daga sabbi zuwa ƙasa. To kaga abu ne mafi kyau a samu tafsiri a ce to ba za a fara kai da amma faro daga ƙasa har yin sama, a fassara kul a'udhu birabbin nas, a fassara mutane, ba sai an yi sauri ba, daki daki ai bayanin fassarar, ai bayanin kuma ma'anar. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske ai haka. To kaga duk lokacin da ake karatu ka san me ake faɗa. Amma abun kunya ne a ce mutum wani idan baka iya turanci ba gani ke irin ba gidaje ne kai. Ƙarshen ba gidaje shi ne wanda bai san maganar Allah subhanahu wataala ba, wanda ya yi shi, ya halicci mahaifiyarsa, ya halicci mahaifinsa, shi ya halicce shi, ya ba shi arziki, ya ba shi ƴaƴa, ya ba shi basira da lokacin da har ya san ilimin boko, amma kuma bai san maganar Allah ba, bai san ma'anarta ba, ana karanta da shi da kurma duk ɗaya. Wannan in kana neman idahu to wannan ba wanda bai iya turanci ba. Idan iya turanci shine wayewa, to wanda ya iya Hausa ma waye ne, kuma Hausa ma yare ce, kuma akwai wanda bai iya Hausa ba, haka wanda ya iya Fulatanci, haka wanda ya iya Yarbanci ko Barbanci, duka yare ne. Yare ko ba fifituwa da wani in banda abin da ake gani na fifikon a Larabci akan sauran yare, saboda yaren manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya tattaro abubuwa na addini, wato Alqur'ani da Larabci aka sauka. Za ka karanta hadisai da Larabci, kusan kaso 95 na littattafan da aka rubuta a addini da Larabci aka rubuta su. To wannan kila ta wannan fuskar sai ga Larabci na da daraja babba. Daban ba haka ba, rashin iya yare bai nuna tozarcinka. Duk kwarewarka a turanci ba shi ke gwada kafa kowa arziki ba. Ita ƙasar mu ma Najeriya tsarinta, wanda ya fi kowa ƙololuwa iya turanci ba shi fi kowa kuɗi ba, kuma wanda ma bai makarantar boko ba mafi yawan lokaci a kuɗi ta a Najeriya, haka kuma tsarin da yake. Ko wanda bai digiri ba sai Allah ba shi kuɗi, Allah zai ɗauko wani can da bai san komai ba amma ya ba shi kuɗi. To ba ƙwarewa ba ne ko matsayi ne, shi iya turanci lalura ce guda uku. Lalurar farko, yarenmu ne ta fuskar mulkin mallaka da Turawa suka yi mana da tsarin constitution ɗinmu da aka yi, wannan yana da kyau mutum ya iya saboda wannan tsaro. Na biyu, ayyukanmu da muke yi da abubuwan da muke karanta na aikin jinya ko noma ko kasuwanci da turanci ake yi. To wannan lalura ce mutum ya iya. Abu na uku, saboda tafiye-tafiye zuwa gurare, wannan yana da kyau mutum ya iya saboda yaren yana da faɗi a wasu ɓangarorin. Wannan sanin ma'ana abu zai taimaka. To shi yasa a bawa ayoyin Alƙur'ani muhimmanci wajen fahimta da aiki da su. Abu ne wanda ya karatu shi tabbata sai Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Ibn Mas'ud, Allah ya kara fida yake wa babu wata aya a Alƙur'ani da ta sauka face na san yaushe ta sauka, kuma na san dalilin da ta sauka, kuma na san a ina ta sauka. A faɗin duniya, in ji shi, da akwai wanda ya kai ni ilimi ko ya fi ni sanin Alƙur'ani, da na hau abin hawa na na yi ittisali da shi dai in koya. Wannan ke nuna maka dole sai ka iya abu za ka koya, in baka iya ba to ba zai yi koya ba kuma. To wannan kenan shimfiɗar mu akan wannan. Da haka Allah mu zai ƙara karanta mana isti'aza, sai mu dora akan bayanan da suka rage mana jiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Suka ce kalmar al-isti'aza fi kalamil arab Ma'anaha al-istijara. Idan an ce al-isti'aza, neman tsari, ma'anarta al-istijara, neman mafaka, wa tahayyuzi ila shay'i ala man'i makruh aw mani bihi makruh. Akan ce fulanun ko ustu bi fulan, bi ma'ana alja'u ilayhi, na nemi tsari da wani, na nemi mafaka wurin wani. Abin nufi, na nemi in ɓoye gurinsa daga me? Daga wani abu ne kawo mun farmaki. Wani abu ne ya kawo mun farmaki zai cutar da ni, sai na nemi wani ya ban mafaka, ya kare ni, ya tsare ni. Shine ma'ana a'udhu billahi minash shaitan, wato ka nemi mafaka da tsarin Allah ya kare ka daga wanda ya kawo maka farmaki, shine wa? Shaitan. To dan haka alistijara yake nufi, yana nufin me? Neman makautaka, wa tahayyuz ila shay, da kuma tsaruwa, komawa zuwa wani abu wanda zai baka kariya, neman tsari daga sharrin shaitan, daga farmakinsa. To wanne ne farmakin iblis ɗin? To shine wanda za mu bayani akai. In ba manta ba, mun ɗauko maganar illar da shaitan ke da ita a tasirin rayuwar ɗan adam gaba ɗayansa, da yadda iblis yake da illa gare mu gaba ɗaya. To kuma maganar da muka ɗauko ta cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya halatta, za a iya karanta ta in za a yi karatu. To ba iya karatu ba, ma'ana za a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba wai dan iya karatu ba. Ko da dai ita a'udhiya ba ta cikin alqur'ani, a'udhiya ba ta cikin alqur'ani, sannan kuma ba aya bace a cikin alqur'ani, ba aya bace ba, amma kuma ana amfani da ita za karanta alqur'ani. Ba iya karatun alqur'ani ba, idan kaga wani abin tsoro zaka ce a'udhu billahi. Ba sai iblis ba, shi wannan abin da ya baka tsoro kila aljani ne, kila mutum ne, a yanayi na wanda yake zai cutar da kai, to sai ka nemi tsari da shi. Da haka ba iya iblis ba, ba iya shaitan ba, a'a, in ka ga wani da makami zaka ce a'udhu billahi. To tsari na neman tsari ko na neman kariya ba ya kai iya taƙaitu iya a'udhu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a ladabi na tafiya. Idan ana tafiya sai aka samu guri mai tudu, hawa, to idan kana tafiya sai ka riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kuma ka samu guri wanda yake gangara, sai ka riƙa cewa subhanallah, subhanallah. Wannan tsarkake Allah kake. Da haka ba zai yiwu ka zo guri mai tudu ka ce a'udhu billahi ba tare da wani abu tsoro gani ba. Haka ba zai yiwu lokacin da ka gangara wani guri za ka faɗa sai ka zo ka ce a'udhu billahi, sai fa in akwai wani abu da yake na razani, amma in babu to shikenan. To haka cin abinci, ba za ka zo cin abinci ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, sai dai ka ce bismillah. Kuma ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, kamar yadda ita ma za mu zo a bayani akan ta insha Allah. To dan haka al-isti'aza ba iya karatun alqur'ani kadai ake yin ta ba, ba iya karatun alqur'ani kadai ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Sunani Abi Dawud da Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Sulaiman ibn Suradin, Allah ya kara masa yadda.
Yake cewa istabba rajulani inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqadiba ahaduhuma wa ihmarra wajahu. Kuna ɗaukar mana hankali, duk abin da za a yi na magana ko kuma tafsiri a yau da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Sulaiman bin Suradi ya ce, Sulaiman bin Suradi ya ce istabba rajulani, wasu mutane guda biyu suka yi zagegeniya, suna zagin juna, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faghadiba ahaduhuma wa ihmarra wajhahu, sai ɗaya fishi, fuskar sai ta yi jawar, idan sai dara-dara, jijiyoyi suka tashi. Abin nufi fishi ya kai matuƙar fishi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san wani abu da ɗayansu zai faɗa da wannan fushin ya tafi daga gurinsa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun ga kenan ya inganta. To sai ɗaya daga cikin waɗanda suka ci ya je ya samu manzon Allah sallallahu ya samu wannan mutum, ya ce lokacin da kuke zage gini yaran ka ya ɓaci, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya san wata kalma da ɗayan ku zai faɗa, ko da za ka faɗe ta, da wannan abin ya tafi daga gurinka, da wannan fushin ya tafi gaba ɗaya. Shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai mutumin ya yi girman kai, wanda ɗaya ne daga cikin ɗabi'un shaiɗan wanda za mu karanta a yanzu insha Allah. Sai ce atarani majnunan aw atarabi junun, kana ganin mahaukaci ne zaka ce in yi wannan? Malamai sun fitar da hukunce-hukunce guda biyar a ƙarƙashin wannan hadisi. Abu na farko, ɗan adam zai iya yin fushi ya faɗi wata kalma da bata dace da shi ba in ya zanto ya nesantu da ambatan Allah. Amma duk lokacin da mutum zuciyarsa ta yi irtiba'i da Allah subhanahu wata'ala da ambatansa, to ko da a cikin fushi ne ba zai faɗi wata kalma da take mafi muni ko mummuna ba. Domin su waɗannan shedan ne, istahwaza alaihim shaytan, wannan abin da shedan ya janyo suka yi wannan fushin shine suka yi zagegeniya. Abu na biyu, ashe idan babba ko shugaba yana guri, idan na ƙasa da shi suna faɗa, akwai matakin ya shiru da su, sai ya ja wani ya kira shi ya ce da su kaza, kamar yadda manzon Allah sun bai ce da su komai ba, sai ya ja gefe ya ce da za su ce kaza ko akwai wata kalma da za su faɗa da Allah ya tafi musu wannan. Sannan abu na uku, ashe akwai lokacin da shugaba in ya faɗi magana ba yana nufin ba sai na ce tashi ka kunna mun fanka ba. Akwai yanayin da in na faɗe ta ina nufin umarni, domin ma'aiki bai ce je ka gaya mai ba, cewa da na san wata kalma da ɗayan su zai faɗa, iya abin ya faɗa, sai fahimci sahabbai suka fahimci ma'anarta, ku je mu gaya musu mana. An gane da kyau? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ji suka gaya musu. Abu na huɗu shine duk lokacin da mutum yake cikin fushi, malamai suka ce idan tafiya yake ya tsaya, idan a tsaye ne ya zauna, in a zaune ne ya kwanta, in ya ƙi ya wanka da ruwan sanyi ko ya sha ruwan sanyi. Domin shi wannan mutumin fushinsa ya kai har ya faɗi kamar ya yi martani, tunda manzon Allah ne ba da umarni. Shi kuwa ka'ida idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu ko ba da umarni, idan aka ƙi matsala za a samu. To don haka wannan sai ya janyo babban matsala a saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar shine ashe a'udhu billahi minash shaitanir rajim maganin iblis ce, maganin shaitan ne, saboda hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna shaytana yajri majra dam, shaitan yana tafiya matafiyar jini, yadda jini ke gudana a zuciyar zukatan mutu haka shaitan yake gudana. To kuma zuciyarmu nan gurin zaman shaitan ne, shaitan zai zauna a gurin ya ta saka maka abubuwa da yawa, ya ta kawo maka abubuwa marasa amfani, marasa daɗi.
Wanda a ƙarshe wannan zai cutar da kai ƙwarai da gaske. To kenan a'udhu billahi minash shaitanir rajim neman tsari. Haka ga hadisin Uthman ibn al-As al-Thaqafi, ibn Abi al-As al-Thaqafi, wanda ke cikin Sahih Muslim da al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa qala: ya Rasulullah, inna shaytana hala baini wa baina salati wa baina qira'ati wa labbasa li huwa labbasa alayya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له كنضب. حديث عثمان ابن أبي العاص الثقفي، الله يقرأ بس يدا يتي ناظر وجه من الله صلى الله عليه وسلم سنتي: يا رسول الله، يا مايك الله، إن الشيطان، حقيقة إبليس شيطان، قد حال بيني وبين صلاتي، yana shiga tsakanina da sallata. Da na zo na ce Allahu akbar, sai in kama tunanin duniya, sai in kama tunanin abubuwa. Dukkan mu muna yin wannan. Wannan tambayar da sabiye duk muna ciki. Zai zo ya tai mana wannan, ya ta kawo mana abubuwa marasa daɗi. Wa baina qira'ati, haka tsakanin karatu na, in ina karatu ya zo ya samun damuwa, in ji wani yanayi da zan ji baƙin ciki, ko kuma ina karatu manta ma me nake karantawa, ko kuma gashi mutum wataran za ka ɗauka alƙur'ani kana karanta, amma zuciyarka tana ta tunanin wani abu, ga karatu kana yi, ga kuma tunani kana yi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: zaka shaytan yuqalu lahu Khanzab. Wannan me zuwa yi maka wannan a sallah shedan ne, sunansa Khanzab. Idan ka ji, fa iza hasastahu, in ka ji motsinsa, ka ji alama zai zo maka, fata'awwaz, ka ce a'udhu billahi minash shaitani, ko kana sallah, wal tafit, sai ka wal tafa, sai ka haka to a ɓangaren hagu, ba ɓangaren dama ba. To amma za ka kai da iyaka wani ya tunanin ya zargi shi ma shaitan ya kawo mai wani ya ce wani ya yi min tofi ko wata mummunan abu yake nufi da ni. To kaga in ka san wannan, ka san babu wata matsala ke. Shi yasa ba wai tuf za ka yi ba, za ka da haka in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir. Kuma ku gwada, ko yanzu mutum yana jin wani abu ko a sallah ko zuciyarka tana kawo ma wasu abubuwa na sabon Allah, ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofar ɓangaren hagu, za ka ji ta ɗauke insha Allah sabbi. To al-Imam al-Mahdawi cikin makaranta yake cewa ajma al-qurra ala izhar al-isti'azati inda qira'ati suratul Fatiha. Qurra, alarammomi malamai sun haɗu akan cewa za a bayyana a'udhu din a fili, a'udhu billahi minash shaitanir rajim a fili. Illa Hamza, sai Hamza shi kadai ne shi ya ce boyewa za a yi. Amma su sun karanta akan cewa bayyana ta za a yi, game da alarma ya bayyana. To yanzu mun ji wannan. To mu ɗauko ayoyin da suke ɗauke da ma'anar bayanin nan da ni. Ga wata aya ko ayoyi da suka tattaro rayuwarmu gaba ɗayan mu nan da muke rayuwa ta fuskar ƙalubalen rayuwa. To ga wata aya ko wasu ayoyi. Jiya na ce ana mai karanto mun aya a cikin suratul Isra'i, har yanzu ina nan kan magana. Mu koma suratul Isra'i, sura ta 17 ɗin, aya ta 61, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Ba ni aya ɗaya bayan ɗaya.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Allah ya ce wa iz, zarfiyan zancen takadirin maganar wadhkur, tuna lokacin da ƙulla muka ce, inji Allah, lil mala'ikati, muka ce da mala'iku, usjudu li adam, Ku faɗi ku yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam, ku faɗi ku yi Annabi Adam sujada, ku gaishe shi. Fasajadu, mala'iku gaba ɗaya suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis. To lafazin illa da Allah ya faɗa, malamai suka ce istisna'i ne munqadi, ba muttasili ba. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ku tuna lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujada, ku faɗi ku gaida Annabi Adam, ku girmama shi saboda yana da ilimi, da ilimi ake samun darajar duniya da lahira. To duk ya fi ku ilimi, dan haka dole ku girmama shi, ku faɗi ku gaida shi. Mala'iku suka faɗi, Allah ne ba su umarni, su kuma dama mala'iku ba sa saba Allah. Suka faɗi suka gaishe da Annabi Adam alaihi salam saboda miza, bambanci da daɗi da ƙari da falala da yake da ita akan su mala'iku. Shi ɗan adam ne, su mala'iku ne. Ɗan adam kuma Allah ya karrama shi akan mala'iku. Duk annabawa a cikin jinsin mutane suka fito, ba a jinsin mala'iku ba. To sai suka yi sujada illa Iblisa, sai Iblis, wanda illa suka ce harafi ne, ma'anarsa kalma ce illa, suka ce istisna'i ne munqadi, saboda Iblis baya cikin rindin mala'iku, kamar yadda za mu karanta a aya can wata sura insha Allah. Saboda haka ba istisna'i ne muttasili ba, munqati ne, tunda jinsu su ba ɗaya ba ne. Dan mu haka muka ce su sujada, sai Iblis ya ƙi. Qala, sai Iblis ya ce, a asjudu, yanzu ni ne zan yi sujada in faɗi in ga yadda liman khalaqta tina, ga wanda ka halicci shi da yimbun ƙasa, a gabana aka yi shi. To wannan shine abu na farko cikin abubuwa guda 10 ragowar da bamu kawo ba, shine girman kai. To wannan sifar shi ɗan ciki ba sharadi ba ne ba wanda zai zanto limamin masallaci ya ce a ce ya kowa shekaru, ba sharadi ba ne, ilimi kawai ake duba. Ila tsoron Allah ya shigo, ikilasi ya shigo, mutunci da muru'a su shigo da sauran abubuwa. Amma ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne wanda zai zama gwamnan Kano sai ya girma kowa a Kano, ba sharadi ba ne. Ba sharadi ba ne wanda zai zama shugaban ƙasa sai ya girma kowa a Najeriya, ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne. Wannan baya cikin sharadi. To haka ilimi ba sharadi ba ne a ce sai ka fi kowa shekaru. Ilimin kana da shi, eh, to za a iya samun yaro ya fi kowa ilimi, an girmai amma ya girma mutane a ilimi. Za a iya samun yaro shi ne sarki, an girme shi amma yana da ƙawa da sarauta, shi kuma ya fi kowa. A iya samun mai mulki yaro, an girmai amma yana da kujera babba. A iya samun yaro amma mai kuɗi, an girme shi amma ya fi kowa dala. To shi kuma shaiɗan sai ya ga yo yaya za a yi a gabansa ba aka halicci Annabi Adam, kuma shi shaiɗan da wuta aka min marijin min nari, harshen wuta da shi aka halicce shi. Shi kuma Annabi Adam tsin yumbun laka, a ɗebo baka, a ɗebo wannan daddankuwa, a haɗa da wannan laka, shi yasa wasu baƙaƙe wasu farare, haka aka haɗa aka cuɗanya aka mulmula shi. Sannan Allah ya busa mashi rai ya tashi ya zama ɗan adam. Saboda wannan ƙasar Allah ya ce qala fiha tahyawna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala, Allah ya ce fiha, a cikin ƙasar, kan wannan ƙasa gata da Allah ya ce lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Idan ka hau saman masallacin nan sai a ce a sako lafiya, saboda babu imkani, babu amana. Amma in ka hau titi kana tafiya sai dai a ce a dawo lafiya, domin wannan ƙasar taka ce ne ta kalice ka. Yanzu nan akan ƙasa muke, shi yasa muke a natsi. Ko da dai akwai tausila tsakaninmu da ƙasa ta fuskar mai kujera. To don haka fiha tahayauna, a kanta a cikin ƙasa za mu rayu. Wa fiha tamutuna, a cikin ƙasa za mu mutu. Wa minha, daga kuma ƙasa za mu mutu. In mun rayu mun mutu khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha, daga ita turbayan ƙasa, khalaqnakum, muka halice ku, wa fiha, a cikinta, nu'idukum.
لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Qala, sai Iblis ya ce, ara'aitaka, kaga girman, kaga rashin kunya. Yanzu mun yi bayanin girman kai sifar shedan ne. Ba daidai ba ne kana mumini musulmi kana idda ai kai Ahlus sunna ne, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba shi da girman kai, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa kyau, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa matsayi a gurin Allah, ya fi kowa bauta, ya fi kowa ibada, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alkhairi, amma baya girman kai. To girman kai ba sifar mumini bace. Kaga daga nan sai ka zare. To gashi abu na biyu kuma, tsaurin ido, rashin kunya. To ba daidai ba ne ka kalli wanda ya girme ka ko da wata ɗaya, ka gaya mashi maganar da zaka gaya wa ƙanan ka kusa. Tsaurin ido, rashin kunya, ɗabi'a ce ta Iblis. Qala, sai ce, ara'aitaka, ya kake gani kai yanzu, kamar inda wani za a ce yanzu kai Allah, kamar inda za a fasara haka. Ara'aitaka, yanzu kana ganin, hadha alladhi karramta alayya, wannan ƙasar da ka halatta a gabana, karramta alayya, ka zo kuma ka girmama shi, ka ɗaukaka shi a kaina, kuma ka ce ni zan rusuna mashi. La in akartani, na rantsi da girmanka, na rantsi da buwayarka, in ma kai min tsawon rai har zuwa tashin alƙiyama ina nan, la ahtani kanna, la ahlikanna, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, sai na hallaka zuriyarsa gaba ɗayan su sai ƴan kaɗan, sai na kowa sai na halaka shi duka, sai na halaka su. To ta ina za a halaka mu? Shine muke so ku ba da hankalin gaya mana ta ina shi zai halaka mu.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Allah ya ce idhhab, shikenan, na yi ma alƙawari, na yi ma alƙawari ba zan ɗora ka ba har sai ranar tashi alƙiyama, har sai an gaba, har sai ranar ƙarshe na yi maka wannan. Idhhab, je ka je duka halaka su. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su ya zama mai girman kai, mai fasadi, mai barna, mai tawaye, fa inna jahannama jazaa'ukum, da kai da su waɗanda suka bi ka, wutar jahannama ce sakamakon ku, jaza'an mawfuran, sakamako wafiyan, cikakke, gaba ɗaya abin da za ku samu sakamako. To Allah ya ce na farko mun yi magana girman kai, mun yi magana tsaurin ido. Ashe idan ana magana girman kai ko ana magana tsaurin ido, in ana magana tsaurin ido, shugaban nan mabiyi, in ana magana tsaurin ido ko rashin kunya, bai dace a ce talakawa za su zo suna zaƙe shugabanninsu ba, shugabanninsu na mulki, shugabanninsu na sarauta, shugabanninsu na addini. A nan a arewa babu wanda ba a yi wannan tsaurin idon ba. Shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, ɗan majalisar tarayya, sanata, ɗan majalisar jiha, ciyaman ne kai, duka mu talakawa ba mu da aiki sai tsine shugabanni, sai zage su, sai Allah ya wadai, sai tsine musu. Babban mutum zaka gani yana magana a gidan rediyo ko a gidan talabijin, ana yin shirin live, amma in ka koma comment section zaka ga mutum daga wannan ya zagi, wannan ya zagi, wannan ya tsinuwa, wannan ya faɗi magana. Idan ka koma profile ɗin wannan, za ga yaro ne wanda ka yi jika da shi, ko dai ka haifai kai, Allah Allah dai ka girme, ko kuma ka haifai, ko ka yi jika da shi, wani ma kila ta taɓa kunne, amma zai zo ya zage ka.
Bai san girman shugabanci ba, bai san girman shugabanci ba. Da mun san girman shugabanci, da ba za mu zage su ba. Komai zaluncin da suka yi kuwa, komai zaluncin da suka yi, ba a hanyar tsinuwa bace maganin abu, ba kuma hanyar zagi bace maganin abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi haƙƙin shugaba da mabiyi gaba ɗaya. Kai shugaba ga haƙƙinka akan mabiyi, kai mabiyi ga haƙƙinka akan shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham sagirana." Baya tare da mu duk wanda baya girmama na sama da shi, duk wanda baya girmama shugaba, baya girmama babba. Idan aka ce wannan shine shugaban mu, ko a tafiya ne, babban wani shugaban wani, za mu girmama shi. Idan aka ce wannan limamin mu ne, ko na kawai salawati ne, yana da girma, limamin mu ne, in mun wulaƙanta shi, kanmu muka wulaƙanta, limamin muka wulaƙanta. In aka ce wannan alaramman mu ne, yana karantar da mu, in mun wulaƙanta shi, kanmu muka wulaƙanta. In aka ce wannan gwamnan mu ne, in mun zagaye, mun tsine mishi, mun wulaƙanta shi, kanmu muka wulaƙanta. In aka ce wannan shugaban mu ne, in mun zage shi, in mun la'ance shi, kanmu muka la'anta. Idan aka ce wannan ƙasar mu ce, in mun tsine mata, mun zage ta, kanmu dai muka tsinewa. To shi kuma shugaban, sai Allah ya ce: "Wa yarhamu saghirana." Shi ma baya tare da mu wanda baya tausayin na ƙasa da shi, wanda ba zai tausaya wa na ƙasa da shi ba. Dan haka sifar shedan ne ka zama mai yawan tsinuwa, mai yawan zagi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa al-mu'minu bi-ta'ani wala la'ani wala al-fahish alladhi." Ba mumini ba ne ko ɗaya ko alama mai yawan zagi, mai yawan tsinuwa, mai rashin kunya, mai fitsara, mai zagi. Wannan ba sifar mumini bace, sifar dai shedan ce da ya kalla Allah ya ce: "Ara'aita ka hadha alladhi karramta alayya la in akkartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila." Wannan sifarsa ce. Hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka Sunan Ibn Majah da Sunan Darimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafi alkhairi shugabanninku su ne shugabannin da suna son ku, kuna son su, kuna ƙaunar su, suna ƙaunar ku, kuna musu fatan alkhairi, suna tausaya muku. Mafi sharrin shugabanni su ne waɗanda kuna tsine musu, kuna zagin su, su kuma suna mayowa ta kanku. Dan haka ba hanya bace ba shugaban ƙasa ne in yi ba daidai ba, akwai tsari da aka ce a nuna mashi ba daidai ba. Sannan in Allah ya kai lokacin zaɓe, akwai tsarin da zaka canza shi. Gwamna ne ba daidai ba, akwai tsarin da zaka nuna ƙorafinka ko kai adawa ka, tunda constitution ya ba da ba shi musulunci ba haka ya ce ai ba. Gashi nan in bai gyara ba, ku gyara. Ku zanto kuna da manufa duk lokacin da wani ya fito, ku zama kuna da baki daidai na wannan mutumin, ga abubuwan da muke so ya mana, in ya ƙi mana, ba mu tare da shi, za a magance. Amma in ba haka ba, ko kuka je kuka zaɓe, kuma ko kuke tsine mai albarka. Kuma idan ya zama tsinanne, ba fa zai taɓa tausayi ba, wallahi bai san ma kuna yi ba, zai dinga abu maimakon ya daidai, kullum cikin kuskure yake. Illa tsine shugaba ke. In dai zaka ke tsine shugaba, to kai so kake daidai, to wallahi ba zai taɓa yin daidai ba, tsinuwa za ta tafi sa. To wannan ba daidai ba ne ba. To tsaurin ido ne da wannan. To sai Allah ya ce ka tafi, duk wanda ya bi ka a cikin waɗannan ɗabi'un da halayyar naka, kowaye, fa inna jahannama, to wutar jahannama, jazaa'ukum, ita ce sakamakon ku, jazaa'un mawfuran, sakamako cikakke. Ya za a yi?
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce: "Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika." Ka yaudari, ka kai, ka yi yaudara, kai Iblis, ka yaudari man istata'ta, wanda ka sami iko akan sa, minhum, a cikin su, bi sautika, da sautinka. Yanzu tafsiri ake yi, ka kalle mu, anil yamin wa anil shimali izin, amma da DJ aka ɗauko, kaga aka ɗauko DJ, aka fara sa kiɗa, aka fara waƙa.
Wastafziz, ka yaudari, man istata'ta, wanda ka samu iko da dama a kansa, minhum, cikin su, bi sautika, da sautinka. Kai duk musulmi a yau mun waye gari, mutum yana jin karatun Alkur'ani sai ya ture, sai ya wuce. In kana scrolling a wayarka, da an zo ana karatun Alkur'ani kana scrolling, da an zo wajen waƙa wane sai ka tsaya ai ta jin waƙa. Kowannen mu ya je ya ta jin waƙa, ya ta sauraron waƙa. In an zo Alkur'ani ba za ka ji ba, sai dai waƙa. Idan ka ɗau wayarka kana chatting, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika tayi aiki a kanka, kai ta bin abubuwa marasa kyau, marasa amfani a wayarka. Abubuwan nan dukansu ba za ka so abokinka ma ya gani a wayarka ba, ballantana matarka, ballantana 'ya'yanka, ballantana kuma Allah subhanahu wataala. Abinda na faɗa, inda zan ɗauko wayata in ce gata na ba wa kwamitin masallacin nan ko na ba wa wani ta yi sati, in sun ga wani abu su yi hukunci shi, kowa kuma ya kawo tashi ya aje kan teburi, to wallahi ba za mu sha ba. Kowa ya ɗauko ya sa a ce aje, a ce za a yi bincike a guri huɗu, gurare guda huɗu ne kawai za a yi bincike. Yanzu za ka mutum yana kuɗi, bai ji kunyar Allah ba, amma tsoro yake wani ya gani. Haka in ka ɗauka wani su da ma in Facebook kake ko ma me kake yi, abubuwan da ka fi yawan gani su za a yi ta yawan turo maka. In Facebook kake, abubuwan banza kake gani su za a yi ta turo maka. In TikTok ne, su za a yi ta turo maka. Abubuwa duka sauti na Iblis ya rinjaya kowannen mu. Wastafziz, ka yaudari, man istata'ata, wanda kake da iko, minhum, daga cikin su, bi sautika, da sautinka. Ba sa son wa'azi, ba sa son karatu, ba sa son faɗan gaskiya. Abinda suke so shine waƙa, gwangwajewa, morewa, a cashe, a rakashe, a bandashe. Wannan shine. In ka fara magana sai a ce ka kawo mana maganar mutuwa, ai wannan kuwa ya san zai mutu. A mana ni ka kai min wa'azi, ko kai ni za ka gaya wa tsoron Allah, ko ni za ka gaya kaza ko kaza, ko kuma ma in ya ga dama ya ce duk kuɗin ba makaryata ba ne ba. Saboda me? Wasu ma istata min sautika wa ajlib alaihi bi kailika. Iblis, ka kai musu farmaki, ka kai musu farmaki bi kailika, da dawakanka, shine rundunarka, mayakanka, mabiyanka. Shedan yana da mabiya ko ina, yana da mayaka wanda za su fita shi yaki wajen halakar da mutane. Wa ajlib alaihi bi kailika, ka kai musu farmaki, ka kai musu farmaki da dawakanka, mayakanka, duk ka kai musu farmaki. Wa rajalika, wa rajlika, ka kai musu farmaki da mahayanka na ƙasa, bayan na sama. Na sama bokaye, shaidanu cikin bokaye, masu tsubbu, masu shirka. A zo a ce za a yi wa mutum wani abu wanda yake na tsafi ne, wani shirka ne, wannan shaidanci, kashe mutane a yi tsafi da su, shirka, tsafi, shaidanci, a ɗau makamai a je ana kashe mutane, shi ma dai wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika. Mu waye gari illar ta'addanci da muke fama da ita a nan yankin mu arewa, da kuma rura wutar ƙabilanci, domin ba wasu mutane ne daga India ko China ko America suka zo muna ganin su suna kashe Hausawa ba. Ƙabilanci ne ake rurawa tsakanin Hausawa da Fulani, waɗanda tsabagen ƴan uwantakarsu a Najeriya. Idan za a ce Igbo, su kaɗai ake cewa Igbo. In za a ce Yarabawa, su kaɗai ake cewa Yarabawa. Idoma, Idoma. Awe, Awe. Kowa yarensu. Amma mu saboda tsabar an zama tub da taya, Hausa Fulani in bracket a slash, sai a ce Hausa Fulani. Hausawa Fulani a cunkuɗe muke a tare, yankin mu ɗaya mu Hausawa da Fulani. Dukkaninmu nan In mu Hausawa ne, to zai wahala ka gaba mu da alaƙa da Fulatanci, ko dai ta auratayya, ko dangin uwa, ko dangin uba, ko kai ka auro, ko an aura mu. To waɗannan Hausawan da Fulanin mu muke rayuwa guda ɗaya. In aka samu zo mu kashe mu dai mu kashe kanmu da kanmu. Wa alaihim bi wa ka aiki akan mu muke kashe mai kawo kadanci a mu. Ka taɓa da ba da Fulani dan uwanka, ka taɓa da kai ba a raba ka da Bahaushe dan dan uwanka ne, a yanki ɗaya kuke rayuwa. Auratayya ta haɗa, abubuwa da yawa sun shiga. Idan aka zo aka rura wutar ƙabilanci a tsakaninmu, to za mu zo mu kashe junanmu. Waɗanda suka ɗau bindigogi cikin Fulani, ku ji tsoron Allah, tunda ku musulmai, zubar da jini haramun ne, laifi babba cikin ya ku waɗanda kuka ɗau jini, ku sani wannan zubar da jini da kuke yi sabon Allah ne, zubi ne, yana kawo fushin Allah. Zubar da jini yana kawo fushin Allah. Ya ku ƴan kidnapper, kidnappers da suke kidnapping ɗin mutum a biya kuɗi, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada ya ce ku saurara ku ji, jinin ku da mutuncin ku da dukiyar ku haramun ne a kan ku kamar haramcin yinin yau a irin wannan wata, a irin wannan lokaci, a wannan gari na garin Makka. Don haka laifi ne babba. ‘Yan sa kai, idan an ɗauke ku za ku yi aiki, kada ku je ku faɗawa Fulanin da ba su ji ba, ba su gani ba, da kun ga Fulatani kawai ku cin masa. Idan Fulani a ba shi ke nufin Fulani ta kowace ƙabila, kowace mutane akwai ‘yan ta'adda cikinsu. Idan akwai Bahaushe informer, ba shi yake nuna Hausawa mutanen banza ba ne, Hausawa mutanen kirki ne, a cikinsu akwai na banza. Haka ma a Yarbawa akwai na kirki, Inyamurai, kowace ƙabila akwai mutane akwai na banza. To ga wannan ne to yawa ya in kai wannan wa sharikum bil amwal, nan ma mun shigo. Shedan, kai Iblis, ka je kai tarayya da mutane a cikin dukiya, sai sun tara kuɗi ta haram, ta halal, yaki halal, yaki haram, to ko ina kuɗi suke so. Ka je kai tarayya da su wajen kuɗi, ko ina su kuɗi, ko ina a tara kuɗi, kuɗi, kuɗi. Misali, misali da ma cewa ina yin addu'a na Allah ya karɓa, shugabannin da mu ne za mu fara shi. Idan aka tsine musu suka zama tsinannu, mu ne za mu fara shan wahala. Sai muka ba da misali da gwamnan Niger. Gwamnan Niger ya yi, in akwai matsala abinci, sai ya ga shi bari ya ga yadda zai magance ta a jiharsa, sai ya noma, noma mai girman gaske, mai tarin yawa, ya noma abu mai yawa, sannan aka sauƙaƙa abinci. Misali, a ce za ka sai buhu masara 70,000, a can naira 20,000 misali. Kuma ya ce ko da buhu ɗaya za a ɗauka a sai 2,000, bai faɗi ba. To yanzu misali a ce gwamnan kaza haka yake, gwamnan kaza haka yake, ta ɓangare kaza, to ai kaga ka samu abin da kake buƙata. To yanzu ne mai aka bai yi wannan ba fa. To ana magana wa sharikum fil amwali, a daidai lokacin da abinci ke tsada, sai wani mutum a wani gari, ba zan faɗi garin ba, a wata jiha ba, wala jibin malam gidansa na zama ya sayar, ya je ya sai wake a lokacin da ya sai waken ya sai shi dan ya sai dan Allah masa sai wake waken da ko kuma na kai gidan ma fa gidan su da ya Kuɗin kuma ya je sai wake ya aje dan bala'i. Idan wannan yawan da shugaban da wannan ne zai ji abin da ya shafi ai kawo kawo kuma in ka shugabanni sun yi zalunci ko wannan, to wani sunan sa dan wani gidansa ma ya tun ya sayar ya zama da tsayar ya ƙara ya wa shariku fil amwali tare da su ta haram da kawai wal auladi da 'ya'ya, 'ya'yan zinace zinace, ai ta zina, yadda zina ta zama ruwan dare. Wannan gaba ce mai zaman kanta, insha Allah sai a zama na gaba za mu yi bayanin ta, illa shaytan ga dan adam ta fuskar zina da fuskar yada abubuwan batsa, duk yana cikin da abin da aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ka nemi tsarin Allah ya kare ka daga sharri shaitan, to duk wannan abin da muka lissafa ba za ka aikata ba. Amma lokacin da kake kai ma kana yin ta ne zuciyarka bata karɓa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai ma ka yi ta ne, wato baka ji ta a ranka ba. Shi yasa Imam Malik, Allah ya mishi rahama, yake cewa da shaiɗanin shaiɗan Iblis, shaiɗan aljini, a da shaiɗanin ɗan adam gara shaiɗanin Iblis. Shi shaiɗanin Iblis, idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda muka faɗa, zai ci zai baka. Amma shi shaiɗanin ɗan adam, in kuka yi a'udhu tare za ku fara saki da ma ya fi iya karanta ta daidai, yana gama kuma ya cuce ka. Kaga ba ta fi tasiri ba. Tare kana janyo a'udhu billahi ku karasa, ka gama kuma ya cuce ka. Shi ko wancan tafiya ne. Kaga illar ne, illar ɗan adam shi zai ya shiga zuciyarsa. To ƴaƴaye in ma na halal ne, burinka ƴaƴa, ka tara wa ƴaƴa dukiya wanda ba za su iya cinyewa ba, ai ta tara kuɗi, ai ta tara kuɗi, ai ta tara wa ƴaƴa kuɗi, uba uban kuɗaɗe. Me za su kuma wannan kuɗin? Yanzu mutum zai zo to yana da miliyan 1 a akawun ɗinsa, yunwa ta ishe ka ko wani taimako na gaggawa, ka nemi ₦5,000, gani yake da kasan rai zai baka 5,000 ba. Kuma wallahi shi ma ba wayansa ba ne ba. In Allah ya ga dama yau zai ƙwace ya janye su, sai maka ta dabara. Ba wayanka ya baka ba, ba dabara ka ta baka ba. Kuɗi Allah ya baka su ne ajiya kai dan yayi amfani da kai ka ba wa bayinsa, kamar yadda ilimi Allah ya baka shi ne dan ka karanta ka ba mutane, ba wai dan ka zauna kai kaɗai ba. Amma ƴaƴanmu komi za su ci abinci mai kyau, amma in abinci ya lalace sai a ci to bari in almajiri ya zo sai a bashi. Ba yadda za a yi gidanka a girki a ce to gashi nan an buɗe tukunya ana ɗiban abincin nan ana zubawa, a ce kwanan almajiri shine na farko da za a ɗauka ana zuba, ba za a yi mai ba. Sai ƙanzan ƙarshe ko yaran da sun ci ga majina ga yawu sun dalala, sai a kawo ɗan malam. Shi shine ba shi da uba, shi daga sama aka wurgo shi, ba jini a jikinsa, sai a ba mutum ya ci. Wanda wannan irin sadakar walastu bi akisi, Allah ya ce ila tu'minu. Allah ya ce wa'iduhum, kuma kai ce musu alƙawarin cewa babu hisabi. Haba, ai ba maganar mutuwa, mutuwa na ma ai kaza, ai ba wani hisabi. Wannan mutum magana da ake faɗa fa ba haka ba ne. Ai an ce wanda ya kalmar shahada zai shiga aljanna. Wa'iduhum, kai ce musu alƙawari, kai ce musu alƙawari na rudani, na ƙarya, na yaudara, na ha'inci. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Ba abin da shi yake musu alƙawari ba ce ruɗi, ba ce ƙarya. Ƙarya ce da ruɗi shi ɗin kawai yake mana. Ƙarya ce kawai, daga ƙarya sai ruɗi. Shedan zai zo ya tai mana ƙarere ƙarere ƙarere, ya tai mana ruɗi, ya ruɗe mu. Ba za ka gane haka ba sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Idan mutuwa ta zo maka, to a lokacin za ka gano ka yi asara a rayuwarka. Kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda za a ɗauransa, duk wanda zai mutu, ko yau ɗin nan in mutum zai mutu, kai ko a nan ko yanzu wani zai mutu, kafin Allah ya zara ransa da mintunan da ba su wuce 5 ba ko 10, yadda na buɗe tafin hannuna haka, sai an buɗe mishi gaba ɗaya kundin rayuwarsa yadda yi duk ya ga abubuwan da yana tun daga nan, da tun lokacin da mala'ika ya zo dama mutum ya san kuma sa wuta ko aljanna. Mai hankali shine zai tsaya wannan duniya tana wani ɗaukar hankalinsa. Da wa zan rigima? Waye abokin rigima ta? Wa zan wasa da? Waye abokin faɗa ta?
Ga shedan da Allah ya ce aduwwun fattakizuhu aduwa. Saboda haka kowa sai an nuna mai rayuwar ka, to ga abubuwan da ka gabatar. Wani fayil da in ya wuce ka gan shi farar takarda babu komai, ba kai zunubi ba, ba kai alheri ba. Wani kuma ga zunubi ne cikakke, na biyu ma zunubi, na gaba ma zunubi, zunubi. Wani kuma in ya zo farar takarda aikin alkhairi, in another takarda aikin alkhairi, aikin alkhairi haka. To akwai wata aya a cikin ayoyin da duk na so mu zauna a mu karanta a zaman, amma kuma na ga lokacin mu, amma ban sani ba ko koma sura ta 18, makociyar wannan surar, ka je daidai aya ta 50 a cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wadhkur, takadirin zancen wa id qulna, ma'anarsa wadhkur zarfiyar qulna lil mala'ikati, lokacin da muka ce da mala'iku isjudu li adam, ku yi sujada, ku faɗi ku gaida annabi Adam. Mala'iku nan ma suka yi sujada. Sai Allah ya ce illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Kaga istisna'in can munqati da muka yi magana ɗazu, ga jawabinsa. Fasajadul mala'ikata, fasajadul mala'ikatu, fa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa. Mala'iku sun yi sujada sai iblis kana minal jinni laysa minal mala'ikati. Iblis yana cikin jinsin aljanu, aljanu daga iblis, shi yasa za cikin aljani ne, kai shedani ne. To shedan aljani yana cikin ɓangaren su. Saboda haka sai suka yi, sai iblis kana minal jinni, shi yana cikin jinsin aljanu, fa fasaqa, sai ya girman kai, fa fasaqa, sai ya taurin kai, yayi fasikanci an amri rabbihi, bisa ga umarnin Ubangiji da ya bashi na cewa ya faɗi ya sujada ga annabi Adam, saboda Allah ya ɗauka shi da ilimi. Allah ya ce zuwan nan da ni na yi shi, na bashi umarni ya saba mu, a fatattakizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Yanzu kuma shaytan din wannan shi za ku riƙa ku kama da shi da zuriyarsa, a ce su ne masoyanku, su kuke bi, ni kuma ku ƙyale ni, ku bar soyayya da wato jibintar lamura naku, ku mai da su zuwa ga Allah, sai ku mai da su zuwa ga shaitan da zuriyarsa. Wa hum lakum adu, alhalin su ɗin nan gare ku, ku shi Iblis da ƴaƴansa maƙiyanku ne, ni ina son ku, shi su ko maƙiyanku ne. Kai, bi isa lil na badala, tur da irin wannan musanyan na azzalumai da za su yi su canza, tur da irin wannan musanya. A ce dai ka musanya Allah subhanahu wata'ala, ka koma azzalumai su ne a shaidanu, su ne majibincin lamarinka. To tur da wannan canji da za ka musanya Allah subhanahu wata'ala da shaidan. Maimakon ka mai da lamarinka ga Allah, ka jibinci lamarin Ubangiji, sai a ce a'a, kai shaidan da rundunarsa da tawagar shaidan ita kake bi. Tir da irin wannan canji. To kaga gaba ɗaya anisti'azan nan dai da kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ka nemi tsari da mafaka, Allah ya kare ka daga sharrin shaitan, kada ka riƙe shi a matsayin masoyi, kada ka riƙe shi a matsayin majibincin lamari wanda shi ka mika wa lamarinka. Ma'ana in ba waƙa ba ka jin daɗi, wani ashariya, wani zagi, wani tsinuwa, wani zina, wani alfasha, wani sata, Wani shan giya, wani zamba cikin abinci, wani munafurci, wani duk nau'in ayyukan zunubi. To akwai ayoyi kamar yadda na faɗa wanda suka rage a wannan jumlar, amma kuma ga lokaci yayi. To insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora akan fassarar dai ita isti'aza da ayoyin da suke nuna tasirin yin isti'aza da kuma menene bambancin zuciya da shaiɗan, waɗanne irin laifuka da zunubai ne idan mun aikata su shaiɗan ne ya sa muka aikata, waɗanne irin ayyuka ne kuma idan mun aikata zuciyarmu ce ta sa muka aikata. To wannan duk sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu tattauna akai. Duba da lokaci, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.